Kina ina? To, Bari in gama.
Je ka. Eh.
Kin da zo ki wuce. Ya san alkiran.
Da Allah ka ji da Allah.
Ya kar ka damu, kar ka damu.
Je ka da Allah. Ina nan ba ka gama zan yi. Ka ji ko? Yawwa. Ai mun ƙara mai daidai tun daga nan. Ka da Allah, daɗewar me kake yi ne da Allah? Haba da Allah.
Annabi!
Sakare ya kai.
Da ko fato!
Ka ji jaki, ka ji mahaukaci wawa. Ina kofato a nan, ina ba wajen doki da jaki ba. Mahaukaci.
Annabi!
Sakarai.
Aljana ce, aljana ce!
Aljana kuma kamar ya, ka ji mahaukaci. Aljani yana kan kuka. Aljani yana kan kuka.
Aljana ce.
Me haka? Me haka?
Eh? Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka.
Allah gaba kan banza sha sha kai. Salamu alaikum. Khadija ta ƙi buɗewa. Ah, yau a nan muka tsaya. Salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa. Ɗan Ibro ba. Ɗan gidan murgaye Rabilu Musa Ibro. To ina sanar da ku ni ne ni kuma Hannafi Rabilu Musa Ibro. Ɗan Ibro. A jama'a, ina sanar da ku cewa yau tafiya ta mu a Kebbi State ta ɗaya. Saboda Kebbi State gari ne na karrama ɗan adam da mutunta shi da karɓar ɗan adam hannu biyu. Saboda haka ba ma iya Kebbi State ba, akwai garuruwa da dama in na fara lissafa maka su, irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, su waye, duk gari ne wanda ake karrama mahaifina. To saboda haka yau a Kebbi State tafiya ta mu ta tsaya. Akwai gasa da za a gudanar gagaruma haɓakakkiya da za a gudanar tsakanin ni da ɗan gidan Boloko in Allah ya yarda. Marigayi Boloko ba, Baba Boloko, in Allah ya yarda. To akwai gasa da za a gudanar tsakanin ni da shi akan kowa ana so ya hau irin ruwan na mahaifinsa. Shine aka ce in ɗan sanar da ku cewa za mu yi ta ne in Allah ya yarda 15 ga watan 10. Za mu fara ta 15 ga watan 10 2021. 16, 17 za mu ajiye in Allah ya yarda. To rana uku za mu yi muna muku wannan wasa in Allah ya yarda. Kuma ina so in sanar da ku jama'a. In kuka zo kuna kallo haka za ku ce ba ni ba ne ba, mahaifina ne. Saboda zan dawo muku kamar sa, kuma in Allah ya yarda ba zan ba shi kunya ba. Zan nishaɗantar. Saboda yadda yake nishaɗantar da ku haka nake so in dawo nishaɗantar da ku in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina sanar da ku ba ma iya na garin Kebbi State ba, kai har na Abuja da na Lagos, ku tattaro ku zo ku kalli wannan gasar competition ɗin wacce za a gudanar in Allah ya yarda. Ina sanar da ku, kar fa ka bari a baka labari. Wallahi kar ka bari a baka labari, dan da ka a baka labari ƙara kai ka je ka bayar. Ina sanar da ku jama'a, ku je ku kallo. Ni fa gurin ku zan taho, kar ku je ku kallo kawai jama'a. Shine magana ta. Assalamu alaikum. Yasa na tara ku a nan. Gaskiya na ga gari alhamdulillah, gari an ci gaba. Dan damuna ta yi mana kyau, gashi nan gari sai haɓaka ake yi.
Abu da wannan mai girma Hudu Usman Zainawa, irin taki da ya raba mana, ni saboda takin ma yawa a kwarin gona ta na dinga zub da shi. Masara ta in kai je bayan baki ma da take nake abin kai abin da yayi yawa ma. Wannan kaɗan na gaya maka, he ka je gewa zan raka ka domin ka samun albarka.
Ga an tafka burtsatse a can, ba ƙaramin aiki aka a garin nan ba.
Kai, ai aiki yayi kyau, aiki yayi kyau, ruwa kuma
Ni ka san ba haba, wannan ai ba mahaukaci ba ne.
Me gari?
Mutumina ne.
An biya ma maka.
Mahaukaci ba ne.
Dan alhajin
Can kai ma an baka miliyan 100.
Kyauta cikin gidan su ce labai.
Wai kun tuna mun duka.
Na gaya maka, kaji ko?
Sake ni. Sake ni na ce. To jama'a, assalamu alaikum, suna na Dan Moro Baban Tinkiya. Ga nan ga Hannafi. Ga ni ga Hannafi. Ga ya musu sunanka da bakinka.
Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro kenan.
Yawwa, jama'a, mu da kuke ganin mu, mu ƴan arziki ne irin albarka. Wannan da kuke ganin shi mutumin kirki ne, mahaifin shi mutumin kirki ne.
Ƙwarai kuwa.
Ni yanzu addu'a zan yi, Allah ya ji kan mahaifinsa. Allah ya kyautata da namu zuwa, ko ba haka ba?
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. To dan Allah jama'a, masoyanmu na birni da na ƙauye, har maƙiyanmu. Wannan da kuke ganin shi, kuna ganin fuskarsa, ba sai kun yi tambaya ba, ba sai kun yi magana ba, ko sun daga inda ya fito. Dan dangi ne, dan asali ne. To yauwa, yau ga na je na zaƙulo shi ya yi featuring ɗina. Dan haka dan Allah dan Annabi jama'a, ku taya mu da addu'a. Allah ya kare shi, Allah ya kare shi ko? Allah ya kare ka zaci.
Kare mu
Daga sama zuwa ƙasan ka Allah ya kare ka.
Amin.
Allah ya maka katanga ƙarfe.
Kowa ma.
Allah ya maka katanga ƙarfe tsakaninka da maƙiyanka.
Amin.
Godiya nake yi. Jama'a, kar ku manta, a kodayaushe muna tare da ku. Ku masoyin mu ne, mu ma masoyin ku ne. Mun gode.
Kuma muna nan tare da ku a tashar nan tamu ba, DZ Hausa TV.
Yawwa, kai ko za ka ƙara shaƙi ne yanzu fa da ƙarfi na zo, ko za ka ƙara shaƙi ne?
To ko talauci ne kai ba ka ci uwarka ba.
Allah ya baka haƙuri.
Eh, ba tafka ma ba.
Wani uba. Lallai kin ɗaya gaji ubansa.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaiɗan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.